Ummi Nawara, Ummi Nawara.
Na ga ya kamata tunda ka gama za ka tafi kuma a tsaida magana yanda da ka dawo kaga sai a zo a yi magana bikin nan ko a yi a gama.
Gaskiya ne. Haka ne Ami, gaskiya na ji daɗi sosai kuma na gode da irin yadda da ni da aka yi. Allah ya bar zumunci. Kuma insha Allah kamar yadda na faɗa, idan na dawo daga bautar ƙasa zan turo su a yi maganan auren mu. Saboda ni kaina ba abin da na sa a gaba yanzu fiye da wannan maganan auren namu da ita insha Allah. Waye wannan Ummi? Ko da shi ne mijin naki?
Eh, shi ne mijina.
Kun ga bana son rashin mutunci?
A'a, mu wani abu muka ce? A daɗe ana yi sai gaskiya.
Amanar Ummu Nawara, jagoran duk wata mace mai ji da ganta a duniyar bariki.
Ke ce fitilar su da hasken ki suke taka rawa.
Godiya nake yan amana. Wani waina ake toyawa kuma?
Ummi Nawara.
Wallahi dai an ji kunya.
Dariya muke ci ne abun kunya da Bilki ta yi jiya.
Ai kamata yayi, ai rawar da kika yi jiya, kamata yayi ki saka wando, ba skirt ba. Shine hankalin duk wani ɗan iska zai tashi. Haba amma.
Gaskiya dai jiya gidan wasa an cika, an daɗe ba a irin wannan cikan ba, an samu kuɗi fa sosai.
Gaskiya ne, jiya sai godiya.
Ke gyara, in dai Ummi Nawara ce, ko da kuɗinka sai da rabonka.
Komai ya faru gare ka sai ka bar wa Allah. Komai ya faru gare ka sai ka bar wa Allah. Zuciya tana kira taho zo gurina. Duniya tana ganin ka ya sahibina.
Hey! Cas! Ɗazu nake ta ƙurawa hanya ido. Ko zan ga towarki har na fidda rai.
Ke ma dai kin san dole sai ta fito tunda ba auren wani gardin take ba.
Faɗi ki ƙara.
Kun ga ya isa haka. Wai wace wainar ne ake toyawa a nan? Dan na ga dukkaninku akwai alamun maganganu a bakin ku.
Rufa mana asiri.
To yanzu dai ya ake ciki?
Ai ke ce gishirin tafiyan nan. Saboda babu abin da za a yi babu ke. Saboda ke ke kawo mana customers. Ai duk mun zaci ba za ki zo ba, saboda mun ga kin daɗe.
Kin ga wallahi wani ɗan wahalar ne ya ɗauko ni a motarsa. Shi yasa kuka ga na daɗe, wallahi duk na gaji ma ni.
Ai ko ni ma da magana a bakina.
Ai ke dama ba a raba ki da magana.
Gane mun hanya. Allah ya sa mu ji alkhairi.
Zargi a faɗa muku cuta ce, zance da ya faskara ya kauce. In wanda ya kuɓuta ya dawo.
Kin gan shi?
Mai so.
Yau zai zo gidan wasa. Kuma shi babban burin shi yana so ki wasan da baki taɓa yi ba a rayuwa. Yana son ki burge duk wani namijin da ya zo kallo a gidan wasa.
A nawa kenan?
Masu gidan rana, sannan kuma masu tsoka.
Idan kika amince da ɗayan buƙatan shi, makullin motan ki yana nan yana jiran ki.
Makullin mota kuma?
Fiye da haka ma za ki samu, don kuɗi ba damuwan shi ba ne.
Shikenan, na amince. To shikenan.
Mu tashi mu je. Tunanin me kike yi haka? Sai ka ce wacce aka ce ta yanka kanta.
Ba zancen da kika yi min ba ne ya sa ni wannan dogon tunanin. Albishir ɗin da kika yi min ne ya yi daidai da wata magana da wanda ya kawo ni nan wurin ya yi min. Ta tsaya min a rai.
To shi ko wannan mutumi wani irin magana ya faɗa miki haka har kika kasa mantawa? A tunanina babu abin da ya tsaya miki a yanzu kamar kuɗi. To amma ki ban labari mana in sha.
Bayan na fito daga gida, ba mun yi waya ba? Na faɗa miki ina bakin titi, ban samu ɗan sahu ba. To in muna cikin magana da ke ne, ina neman ɗan sahu kawai sai na ga wata mota ta zo ta gitta ni. Daga bisani sai na ji hon ɗin mota. Juyawar da zan yi sai na ga motar na ribas. Ta koma gefe ɗaya ta tsaya.
Ki yi haƙuri, na razana ki ko? Amma dai Allah ya sa ban yi laifi ba.
Ka gode Allah, da Allah ya baka baki mai magana wanda kuma ka iya ba da haƙuri. Ba komai, ya wuce. Da dai ban so maka magana ba.
To a yi min afuwa. Ni ma dai kawai zan wuce ne sai na ganki, sai na ji ina da sha'awar kula ki, sai na ga bari in yi miki magana ta wannan siga.
Allah ma muna masa laifi, mu roƙe sa gafara ya yafe mana. To wace ce ni da ba zan yafe ma ba?
Masha Allah. To ashe ba wani laifi ne mai ƙarfi ba.
Ok, kai a ganin kama ba wani laifi kai ba kenan.
Amma me kike yi a nan ke kaɗai?
Ba komai. Na riga na gama abin da nake. Yanzu ma gida za ni.
To in babu damuwa mota ta na waje. Mu je mana rage miki hanya sai in ajiye ki a gida.
To ko a da da duniya ke zaune lafiya, ba na shigan motar maza. Balantana yanzu da duniya ta riga ta lalace.
Gaskiya ne, da yake kin ga na yi kama da masu satar mutane ko?
Ni dai ban ce haka ba.
To in dai baki ce haka ba, tashi mu je in kai ki.
Ummi Nawara mai kyan hali, Rabbana bai manta da ke ba, bai manta da ke ba Ummi, bai manta da ke. Ummi Nawara, Ummi Nawara. Na san Ummi Nawara cikin raina tuni ta zauna, idan ba ke Ummi ne ma isar rayuwa ba zan yo ba. Na san Ummi Nawara akwai nutsuwa kuma ga tsabta, cikin raina tuni ta zauna. Ummi Nawara akwai kirki, halayen Ummi sun yi min. Na rasa Ummi Nawara, na san rayuwa ta an cin min. Komai na biɗa a gurin Ummi a take take cewa ta min. Ummi Nawara akwai kirki, fagen nutsuwa tuni ta zarra. Fara mai kyawun halayya akan ta bayanai na tara. Abinda kuke zargin Ummi tana yi na san ba ta yi. Kowa da irin ƙaddara ta sa, Ummi Nawara kwagata ta. In kun ji ina nazari ni dai ai bai wuce dukkan zancenta. Ummi Nawara tana nan kuma ba ta halin wauta. Ummi Nawara tsayayya ce kuma gashi tana da nagarta. Tsira da mutuncin iyayenta da nata shi ne arranta. Ita dai halaka shi ne nata, haram ba ta ɗaukar sa. In kai magana ba mai kyawu ba Nawara ba za ta amince ba. Ba ta san raini duba, amma biyayya ba za ta kima ba. Kadarar Ummi ita ce wannan, ba san raina ta take ba. Kadarar Ummi ita ce wannan, bayan kai na ta ba ne ba.
Turƙa shi. Gaskiya gaya na ya iya kalamai masu sanyaya zuciya da ratsa jiki.
Tabbas haka ne. Ni karan kaina Kalamansa sun jijjiga ni. Sannan kuma gashi bai yi kama da 'yan iska ba. Haka zalika kalarsa ba ta kama da mutanen banza ba.
Su 'yan iska ba kama ne da su ba, haka kuma mutanen banza. Ke, wa'annan yaran da kike gani yaran masu kuɗi, sai a sha manyan kaya da wata shegiyar hula, sai tafiya ta yi tafiya za ki gane ba ƙananan 'yan tantirai ba ne.
Haka ne. To yanzu me abin yi?
Kawai mu je gidan wasa, mu samu caji kafin lokacin zuwa wurin sana'a yayi.
Haka ne.
Zargi a faɗa muku cuta ce, zance da ya faskara ya kauce. In wanda ya kuɓuta ya dace.
Wannan shine dalilin neman ka da kaji ina yi. Domin a yanayin da ta zo mu babu abin da ba za ta iya yi ba domin ta mallake ka. Wallahi tun jiya tun da muka rabu da yarinyar nan na rasa ta wace hanya za mu bi mu ɓullo wannan masifar. Mu maganin wannan masifar.
Subhanallah. Adamu, wannan wace irin jaraba ce? Daga kallo ɗaya, rana ɗaya, magana ɗaya, duk ki fita da mutane hankali? Ni ta hana zuciyata sukuni. Wallahi Adam, ni tsoro nake ji ma. Kada ta cutar da Ummi Nawara.
Jabir, ni kuma kai nake tsoro kar ta cutar da kai. Domin babu abin da ba za ta iya yi ba. A yanayin da ta zo mini kuma ta faɗa haka. Domin za ta iya yin komai da ta rasa ka gwara ma kowa ya rasa, ko kuma a rasa ka gabaki ɗaya. In me ta rasa ita ma ta rasa.
Ya Allah, kai ne ka san gaskiyar wannan lamarin, kuma sannan kai ne ka san sirrin da ke cikin ƙarƙashin ƙasa. Ya Allah, na yi tawassuli da sunayenka daɗaɗa kuma tsarkaka. Ya Hayyu ya Qayyum. Ya Allah, ka kuɓutar da ni. Sannan kuma ka raba ni da dukkan ya Allah, ka raba ni da sharrin duk wani mai nema na da sharri.
Yau gani na shiga tarko domin gwanata. Ummi Nawara zo ki ceto ni kin ji. Son ki ya kama kashi jini har da hanji. Ummi Nawara dawo ya sahibata.
Bala?
Mun ma.
Ina yaron nan da ake zargin shi da kidnapping?
Ma yana cikin sel.
To ka ɗauko shi.
Ok ma.
Saboda lokaci yayi da za mu sallame shi. Tsawon lokaci mun ɗauka muna yin bincike. Har mun je kotu. Amma babu wata ƙwaƙƙwarar hujja akan cewa yana cikin waɗanda suka yi garkuwa da yarinyar can.
Haka ne ma. Ni ma na yi tunanin haka amma ban san matakin da ake ɗauka a kai ba ne ba. Shi yasa ni ma ban miki magana ba.
Gaskiya ne Bala, dole za mu sallame shi. Tunda ita yarinyar da aka yi garkuwa da ita ta kasa tabbatar mana da cewa yana cikin waɗanda suka yi garkuwa da ita. So ni a gani na there is no reason of detaining him.
Yes ma.
Bala, ka san me za a yi? Just bring him to my office.
Okay ma.
Allah taimake ki. Allah ƙaro kwaɗo.
Rayuwa ta saba juyi komai kan sauya. Haƙuri da juriya sai an kai gari ba. Ummi Nawara baki zama raguwa ba. Juriya ta kike ƙara yadda kika saba.
Yes, come in.
In kuka yi haƙuri komai za ya shuɗe.
Wannan. Ranke da gashi na zo da shi.
Malam Jabir ko? Zauna mana, bismillah. Ai ni na ce ka zauna.
Kar ka damu, ka zauna.
Kyallen da ba marikinsa sai dai ya ƙone. Hakanan gare ni gare ki ya sahibata.
Ka kwantar da hankalinka. Ban kirawo ka nan da na cutar da kai ba. Abin da ya sa na kirawo ka, na zo maka da babban albishir.
Malam Jabir, ka saki jikinka, ba mu da niyyar cutar da kai. Sannan kuma duk abin da ka gama maka yana daga cikin aikin ɗan sanda.
Wannan gaskiya ne. Saboda ko da kai ne ka kawo mai laifi wanda ake zargin sa da kidnapping, hanyoyi da muka bi wajen tuhumarka, haka za mu bi wajen tuhumarsa. Saboda haka tsarin aikin namu yake. Duk wani ɗan sanda da ka gani sai da ya rantsuwa akan cewa zai kare rayuka da dukiyoyin al'umma ba tare da nuna bambancin yare ko addini ba. A iya bincike da muka gudanar da kuma shaidar wacce aka yi garkuwa da ita ta ba mu, ta tabbatar mana da cewa baka cikin waɗanda suka yi garkuwa da ita.
Ranki daɗe. Ni ban fahimci abin da kuke so ku gaya min ba.
Abin da ranka ya daɗe take nufi tana nufin an sallame ka. Baka da wani laifi, yanzu za ka iya tafiya gida.
Yau gani na shiga tarko domin gwanata.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ummi Nawwara zo ki ceto ni kin ji. Son ki ya kama kashi jini har da hanji. Ummi Nawwara dawo ya sahibata. Ummi Nawwara dawo ya sahibata.
Malam Jabir, ka bi a hankali. Saboda shi aikin ɗan sanda hakkinta ne ya yi ƙwaƙƙwaran bincike wajen tabbatar da mai gaskiya da kuma mai laifi.
Komai ya faru gare ka sai ka bar wa Allah. Komai ya faru gare ka sai ka bar wa Allah. Zuciya tana kira taho zo gurina. Duniya tana ganin ka ya sahibina.
Ummi Nawwara zo taho ‘yar uwata. Komai ya faru gare ki sai ki bar wa Allah. Rayuwar gabata da tabbas Ummi Nawwara. Ummi Nawwara kin ji sanyin idona. Rayuwa ta saba juyi komai kan sauya.
Rabuwa da ciwo zan so ki gane da akwai amana gare ki ba.
Dan Allah kallon nan ya isa ka. Sai ka ce wanda ya fara gani na yau?
Wato, ko shekara 1000 ne ina kallon ki, ni na sani a zuciyata ba zan gaza da iya daina kallon ki ba. Musamman ma a duk lokacin da kike yin murmushi.
Allah kai da kafiyar zolaya.
Ah, ba da zolaya ba ce, gaskiya ce ai ko?
To shikenan, na ji kuma na gode. Wai mu me muke yi a wajen nan ne? Ni fa na gaji, yunwa nake ji.
Ni ma yunwa dama nake ji ai.
To mu tafi restaurant mana.
Ah, no, kin gane? Ina ganin mu je hotel ko? Kamar ya fine. It's more safe.
Saboda me za mu je hotel?
Saboda zan fi samun nutsuwa idan muka je can ɗin, So that ke ma kin ga a natse sai ki samu ki ci abincin ki, in ya so ki wanka ki ya sai in kai ki gida gobe. Ana ganin ya so ki ai.
Akan me zaka ce sai mun je hotel? Me ya amfanin restaurants ɗin da muke da su? Gaskiya ba zai yiwu ba. Ka ga dakata. Dan Allah kar ka kuskura ka gaya min maganar banza. Me ka ɗauke ni? Ballagaza ko karuwa?
Oh, calm down, calm down, calm down. Wannan ai ina ganin ba abin tada hankali ba ne ko? Tunda haka ne, ina ganin mu je din dai. So idan muka ci abincin muka dan huta sai mai da ke gida ko zuwa anjima ne. Ya soke ai. Ban gane ba. Ya kike abu kamar wata karamar yarinya ne? Ko kina so ki ce min ke ma ba wayayyiya bace ba? Kar ki nuna min sai ka ce wata bata taba yin wani abu ba. Aba ba girman ki ba ne ba.
Zargi a faɗa muku cuta ce.
Alright.
Zance.
Okay. Oh, ke da kina tunanin ana miki kallon mutuniyar kirki ne? To bari in gaya miki. Wata 'yar mutuncin ce za ta fito gaban dubunnan maza ta riƙa rawa tana girgiza jikinta, kuma wai ta yi tunanin ana mata kallon mutuniyar kirki. Wane ne bai san abin da kuke yi ba? Ke, mutum fa duniyan nan da kike gani mutum ake kiwo ba dabba ba. So that in and out an san ki, an san wace ciki. So you don't have to hide yourself. Kin gane? Yawwa. Kawai in zaki fito a sabgogi, no, just kawai, kin gane? Yeah, that's it.
Ka ga dakata. Ina da damar da zan iya kai ka kotu akan wannan ƙazafin da kake min. Menene hujjanka?
Da Allah dakata. Wacce hujja kike tunanin zan nema akan ki? Like I said before, waye bai san ki ba, waye bai san ko ke wace ce ba? Macen da take zuwa gaban maza ta yi rawa a liƙa mata kuɗi da fitar da tsiraicinta ta hanyar yin ɗinkin banza. Ko shine zaki zo kina cewa wai zaki ki je ki kai gaba da kotu ma. Zan bar ki ne kaɗai yanzu ki tafi. Amma ba hakan yana nufin na rabu da ke ba. Dan sai na nema wa kaina mafita a kanki. Dala wuce ki ba mutane guri. Zaki wuce ko kuwa?
Jabir.
Na?
Dan Allah kar ka tafi ka bar ni. Ka ce a nan za ka yi sabis ɗinka, don Allah ka ji.
Ummi Nawara. Sanin kanki ne, ni kaina bana so na yi nisa da ke. Da kuma Ammi, sannan da ƙanwata Kairat. Saboda jinku nake tamkar ƴan uwana na jini. Dukan ku riga da kun zama wani sashe ne na jikina. Kuma na tabbata ba zan taɓa moruwa ba tare da ku ba. Ina so ki kwantar da hankalinki kuma ki yi haƙuri matata. Ai ba daɗewa zan yi ba, ke dai ki ci gaba da min addu'a kawai. Allah ya kai ni lafiya ya kuma dawo da ni lafiya, sai mu sha bikin mu ko?
To shikenan. Insha Allah zan ci gaba da ma addu'a. Amma ya kamata ka sani, damuwa ba za ta taɓa bari na ba. Ganinka da kuma jin muryarka a kowace rana tamkar numfashi yake a gurina. To yanzu ina kake so in sa kaina idan har kai tafiyan nan? Tafiya fa ba ta kwana ɗaya ba ko sati, balantana wata. Tafiyar shekara guda fa Jabir. Kai ma ka sani idan har ka tafi rayuwa za ta lalace mu saboda kai ne sukarin rayuwata.
Ummi Nawara, ba fa cewa aka yi mutuwa zan yi ba, tafiya ce zan yi kuma insha Allahu zan je na dawo. Kuma shekara ɗaya ne, shekara kuma kamar yanzu ne, yanzu za ki ga na je na dawo. Ki dai ki kwantar da hankalinki dan Allah.
To na ji, amma kai min alƙawari guda ɗaya. Kullum zan dinga jin muryarka sau uku a rana.
Ummi Nawara rigima. To shikenan, na miki alƙawari. Za ki dinga jin muryata sau uku a kowace rana. Zan kira ki da safe, zan kuma kira ki da rana mu yi magana da misalin ƙarfe 2 na rana. Haka zalika da daddare kafin mu kwanta bacci za mu yi hira da ni da ke a waya. Hakan ya miki?
Ka tabbata?
Insha Allah na yi alƙawari. To mu je ki taka min ko kan na makara, lokaci yana ƙurewa.
Zargi a faɗa muku cuta ce, zance da ya faskara ya kauce. In wanda ya kuɓuta ya Mai so ba zai masoyi ba.
Ammi. Ammi. Ammi.
Na'am Khairat, ya aka yi ne?
Ga yayi nan.
Am to shikenan.
Dole dole an gyara.
Allah sarki.
Kamun kai
Barka da fitowa.
Yau sannu.
ba ta bankora kenan dole za ta sami riba.
Dama Ummi ce take gaya min ta ce ka gama karatunka za ka je bautar ƙasa. To shine na ce taimaka magana, shiru kuma ita ta gagara yi. Na ce to Khairat ta je ta yi ma magana. Na ga ya kamata tunda ka gama za ka tafi kuma a tsaida magana yanda da ka dawo ka ga sai a zo a yi magana bikin nan ko a yi a gama.
Gaskiya ne. Haka ne Ami, gaskiya na ji daɗi sosai kuma na gode da irin yadda da ni da aka yi. Allah ya bar zumunci. Kuma insha Allah kamar yadda na faɗa, idan na dawo daga bautar ƙasa zan turo sai a yi maganan auren mu. Saboda ni kaina ba abin da na sa a gaba yanzu fiye da wannan maganan auren namu da ita insha Allah.
To alhamdulillahi, na gode fa. Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Allah ya ba da sa'a. Allah ya sa a yi lafiya a da lafiya.
Amin amin. Amin, na gode.
Na gode madalla.
Na gode.
Ummi Nawara, Ummi Nawara, kyawun zuciya da kyawun hali ne khairi.
Wa nake gani kamar Ummi Nawara?
Wa nake gani kaman Jabir?
Ni ne. Ni ne Ummi Nawara.
Jabir, dama kana raye?
Ina raye. Ban mutu ba Ummi Nawara.
Mudassir, ka iso?
Waye wannan Ummi? Ko da shine mijin naki?
Miji kuma? Eh, shi ne mijina.
Shine mijinki? Shine mijinki Ummi Nawara?
Kuma iya wuya ina tare da ke baby, iya wuya.
Saura kiris ta fashe, Arewa 50-50. Arewa 50-50 saura kiris ta fashe. Ina fitattun jaruman wasan Hausa da mawaka, marubuta fina-finai, masu shiryawa da ba da umarni, masu wasan barkwanci da dai sauransu. Shahararriyar cibiyar nan ta Arewa 50-50 wanda ta saba shirya gagarumin bikin taron karama jaruman fina-finan Hausa da mawaka. A bana ma Arewa 50-50 ta shirya gagarumin bikin karama 'yan fim da mawaka da masu shiryawa da ba da umarni na shekarar 2022. Wannan dai dama ce ga matasan jarumai masu tasowa da mawaka masu shiryawa da ba da umarni da ke faɗin Kano da Najeriya har ma da makwabtan ƙasar nan wanda suka haɗar da Nijar, Kamaru, Chad da Togo. Arewa 50-50 Award na maraba da ku domin shiga gagarumin karama jarumai da za ta yi na bana. A yayin taron karama jaruman, Arewa 50-50 Award ta shirya gagarumin award kala-kala wanda za ta karama manya da ƙananan jarumai da mawaka. Domin ƙarin bayani ko kasancewa ɗaya daga cikin wanda kake so a karama ka a yayin wannan biki na ba da awards wanda Arewa 50-50 ta shirya, za ka iya tuntuɓar mu akan lambobin waya da suka haɗar da 07068918536 ko 07066365217. Kada ku bari a baku labari. Arewa 50-50 Award da bazarku muke rawa.
Minawara, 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 Minawara. Komai yayi farko zai ƙarshe. Minawara. Da sauran lokaci ki ya sashi.
A barbatu na duk wani mai kushe. Ya da daɗi Ummi, karki soya wa gaskiya. Tuna da tarbiyyar ki Ummi, kan hakan ki juriya. A riƙe mutuncin ki ya fi komai, kina tafarki na shirya. Nawara, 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 Nawara. Minawara, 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 Minawara,